تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Na'am, to a cikin jerin abubuwan da ayoyin da muka karanta jiya suka koyar da mu, mun ce akwai wato abubuwa guda shida waɗanda Allah ya kawo su a matsayin wato ayoyi ko alamomi waɗanda suke nuna wato ainihin girman ƙudurar Allah da kamalar iliminsa da hikimarsa da iyawarsa. Uku daga ciki muka ce bayan sun nuna ƙarfin ƙudurar Allah, sannan kuma suna kawo hoton yiwuwar tashin alƙiyama kusa da ƙwaƙwalenmu. Suna nuna mana tashin alƙiyama abu ne da zai yiwu. Mun ga yadda ayoyi suka fayyace mana wannan ta hanyoyi daban-daban. Waɗanda suke nuna wannan halittar sama da ƙasa tana nuna mana tashin alƙiyama. Mun yi bayani wato akan wannan ajiya. Kai kanka halittarka tun da dai aka iya yin ka tun da farko, a sake maimaita ka ba zai gagara ba. Mun karanta wannan. Sannan mun karanta ruwan sama da yake sauka akan ƙasa matacciya, sai a ganta ta yi tsiro, kuma an saka mata busasshiyar ƙwaya, sai ƙwayar ta fito da rai, ƙasar ma ta riƙa motsi har ta fashe ta kumbura, wanda alama da suka nuna ainihin wato ƙasa ta rayu bayan ta mutu. Duka Allah ya buga mana misalai da waɗannan akan cewa tashin alƙiyama abu ne mai yiwuwa. To akwai kuma ayoyi guda uku, ɗaya daga ciki wato ainihin jujjuyawar dare da rana. A ga rana ta zo sai ta gushe, a ga dare ya zo. Shine inda Allah ta'ala ke cewa waqtilafil laili wan nahari, jujjuyawar dare da rana. Waɗannan Allah ya bayyana su a matsayin wato aya. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa bima yanfa'u an-nasa, har zuwa inda Allah ta'ala ke cewa la'ayatin liqaumin ya'qiluna. Wannan ya an shigo mana da shi yanda zaka ga dare ya tafi, rana ta zo, rana ta tafi, dare ya zo. Wannan ba a banza yake faruwa ba. Yana nuna maka akwai mai juya daren, akwai mai juya ranar. Ana nan ana nan sai ta sati yayi, sai wata yayi, sai shekara ta sake zagayowa, sai Ramadana ya sake zagayowa. Wannan Allah yana nuna mana cewa wato aya ce, kuma ayar ba ƙarama ba, babba, kuma wadda ya liƙa rayuwarmu ta yau da kullum da ita. Yanzu akwai wanda yake jiran gobe ta yi ya tafi gona, in gare bai waye ba zai tafi. Akwai wanda yake jiran gobe ta yi ya tafi ofis, ko ya tafi kasuwa, ko ya yi bulaguro, ko za a ɗaura masa aure. Eh, gazan matasa, duk abin da ka faɗa, inda ka faɗi za a ɗaura aure, sai kuma ka ga wanda baya fara'an ma yayi. Amin.
An gane ko? Sannan Allah subhanahu wataala ya fito ƙarara ya ce wa min ayatihi lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru. Daga cikin ayoyin Allah akwai dare, akwai hasken rana, akwai ita kanta ranar, kuma akwai wata. Shi ma ayoyin Allah ne. Waɗanda suka yi bincike akan al'amarin rana, girmanta, amfaninta, zafinta. Yanzu dubi yadda ranar nan ake zuwa a tsotse haskenta ko zafinta a yi lantarki da shi, irin wanda ake cewa sola ko? Wannan mu a matsayinmu na wanda ba mai bincike ba, ba layinmu ba ne. Ko mu kai ko mutumin ƙauye wanda shi bai iya karanta ko da zo in kashe ka ba da larabci ko da turanci ko ma da Hausa in an rubuta bai sani ba, shi ya san rana tana da amfani. Ai ana yin ɗari ko a garinsu, ina yake ɗan fitowa in hantsi ya yi? In ya yi shanya ɗaki yake shimfiɗa ko rana? Shi ya san rana tana masa amfani in ya yi shuka a gona. Abubuwa da yawa rana tana haska masa gari, tana haska masa gidansa ba tare da ya kunna fitila ba. Wani lokacin har cikin ɗakinsa bai buƙatar ya kunna fitila inda rana ne. Wanda inda daddare ne sai ya kunna kendir ko fitila ko a ci balbal in baya da ainihin fitilar lantarki. Waɗannan fa mutanen da suke ma ba su yi karatu ba su sun san rana. Hakanan mutumin ƙauye ma ya san amfanin wata, balle mutumin da yake zuwa sararin samaniya. Ballantana yanzu da ake amfani da taurari wajen yada labarai, wajen sadarwa, wajen ainihin wato abubuwa na lantarki da yawa wanda ake amfani da taurari wajen yin su, irin su satellite ɗin nan da sauransu, suna da alaƙa da ainihin waɗannan taurari da Allah subhanahu wataala ya zuba mana. To duka waɗannan ayoyin Allah ne waɗanda ya zuba mana su ainihin wato abin nan. Ya ce wa ayatun lahumul lailu naslakhu minhu an-nahar fa idahum muzlimuna. Ai aya ce a gare mu mu mutane, inji Allah. Dare aya ce, abin nan ayatul lahumul lailu naslakhu minhu an-nahar, sai mun fede rana daga cikin daren. Wato kai ka ce daren wani rago ne an yanka shi. Bayan an yanka rago me za a yi? Sai a feɗe. In an feɗe me zai fito? Sai namansa da ke da wannan fatar ta lulluɓe sai ya fito waje. An gane ko? Haka Allah ya wasafa rana. Kai ka ce da an lulluɓe ta da daddare, da aka yaye daren sai aka ga hasken. In hasken ya dawo sai kuma ya lulluɓe daren. Haka ake ta yi. Ainihin wato wannan ma Allah yana bijiro mana shi a matsayin wato aya. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya afala tasma'una. Yanzu ranan nan idan da yanzu dare muke ciki, idan da Allah ya ga dama daren nan ya zauna har ranar alkiyama ba za a ga rana ba. Don Allah akwai mai iya kawo mana rana? To in muka ga daren ya yi tsayi, an yi rana ba ta zo ba, zanga-zanga za mu yi? Mu sai an kawo mana rana ba za mu yadda ba? Me za mu yi? Haƙuri za mu yi, mu zira Allah ido, mai ta addu'a, ai ta ƙiyamun laili, ai ta istighfari, ko dan Allah ya kawo rana. Dan ga ƙalubale ya aje mana. In ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghairullah ya'tikum bi dhiya. Wani Allah kuke da shi wanda zai iya kawo muku haske in Allah ya sa duhu kawai? Ba ku jin abin da Allah yake faɗa? Ya sake tambaya, qul ka ce ara'aytum, ku bani labari ko ku ba mu labari, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghairullah ya'tikum bilailin taskununa fihi. Inda Allah ta'ala zai kawo rana, gari ya waye, rana ta fito, mu jira mu jira mu jira, gashi mun ɗauki azumi. Eh, Rana ta ki faɗuwa. An yi awa 10 rana ba ta faɗi ba, an kuma wata awa 12 rana tana nan. Ya zame? To Allah ta'ala ya ce idan Allah ya muku wannan, wane ubangijin kuke da shi, wane abin bautar kuke da shi wanda zai zo muku da ainihin wato dare wanda za ku samu nutsuwa a cikinsa? Dare lokaci ne na nutsuwa. Duk da cewa an ci gaba, zamani ya yi zamani, kusan ba a bacci, kai ka san gauga'iya da hayaniyar da kake ji da rana ba ita kake ji da daddare ba, ko ba haka ba ne? Yanzu in dare ya yi, in ka ga dama sai ka zo ƙofar gidanka ka kashe fitila, a kawo ma shimfiɗa da fula da fulo da kuma wani ruwan sanyi haka a gefe, sai ka tuɓe rigarka, ga ka dama ƙato ba irin wancananka ba, an gane ko? Ka tuɓe ka kwashi iskar Ubangiji kyauta. Don Allah kana ƙato, muka zo muka tadda kai a ƙofar gida ka tuɓe, anya ba za mu tsammaci ta hankalinka ya ɗanta uba da ranar Allah? Sai kawai mun zo wucewa zai mu ganka ga kanan ka tuɓe a ƙofar gida ka kwanta. Zai yiwu? Ashe dare sutura ce. Shi yasa Allah ta'ala ce waja'alna al-laila libasa, mun sanya muku dare kamar riga ce, kamar sutura ce. To waɗannan abubuwan, ‘yan uwa, kun ga dare ni'ima ce, rana ni'ima ce, kai ba dare ba, wallahi har mutuwa ni'ima ce. Mutuwa ni'ima ce, rashin lafiya ni'ima ce. Domin ƙaddara tun daga Annabi Adamu zuwa yau ba wanda ya taɓa mutuwa. Yanzu gashi ana mutuwan ma ca ake yi mun yi yawa, mun yi yawa, ya kamata a ƙayyade iyali, ya kamata a yi wane ne, ya kamata a yi waye. Ana cewa an yi yawa, har ma waɗansu ƙasashen doka ne duk wanda ya haifu, ya yi aure ya haihu sai a kama shi ya yi laifi. Kullum sai dai kai ta fama da kwandom ko kai ta fama da alluran likita ko wasu dabaru irin na likita wai dan kada matarka ta haihu, ko kuma ka ɗauke ta ta je wata ƙasar ta haihu ka baro ɗan a can, su dai ba sa buƙata. To kaga ashe mutuwar da ake yi bayan tana koya ma waɗansu tsoron Allah, kuma an samu damar wato ainihin a samu daidaito. Rashin lafiya, wani sai ya ga wani marar lafiyan yake tuna Allah, ko kuma shiran da Allah ya kama shi da lafiyar da rashin lafiya sai ka gan shi ya dawo ya zama mutumin kirki wanda da kafin rashin lafiyar kangararre ne, ko ba haka ba ne? A taƙaice irin wayannan abubuwa, yan uwa, ayoyi ne. Can baya Allah subhanahu wata'ala ya ce mana wato yanda ya yada dabbobi a bayan ƙasa. Dabbobi ɗin nan kai ma dabba ne, tunda kana dabba man ya dubbu alal ardi, duk mai taka ƙasa, tsutsa ce, ɗan adam ne, akuya ce, sauran dabbobi na gida ko na daji ne, duk waɗannan a harshence ana ce musu dabba mai taka ƙasa. To cikin abubuwan da suke taka ƙasa, kai ma ka san kana ba wani mamaki, wani yana mamakinka, kai kuma kana mamakin wani. In ka dubi tsuntsaye akwai wanda zai baka sha'awa, ka ci kai Allah da iko yake, ka ga wannan irin tsuntsu, ka duba irin zanen da aka yi masa, ka duba irin fuka-fukinsa kamar irin ɗawisu ɗin nan, ko kuma ka ga wata tsutsa ma, tsutsa wannan ka ganta daga ta doguwa tana wani tafa tana abin nan, an mata wani zane, an mata, ka rasa ma wata ma sai ga kan guda biyu ne, akwai ɗaya a gaba akwai ɗaya a baya, ko ba haka ba ne? Duk waɗannan abubuwan Allah ya zuzzubo mana su, ‘yan uwa, domin ya jawo hankalinmu zuwa ga ƙwarewarsa. Saboda mafi ƙanƙantar waɗannan dabbobin ko waɗannan tsuntsayen ko waɗannan ƙwarin, idan da za a ce duk turawan duniya gaba ɗaya ƙwararru wanda suka ƙware da ilimin kimiyya da injiniyaranci, a taru gaba ɗaya a taro na duniya, duk wani ƙwararre ya zo, Taron za a halicci ƙuda, don Allah za a iya? Ba wai halitta ƙuda ba. Allah subhanahu wa ta'ala dan ya nuna mana gajiyawar mu sai ya ce wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Inda ƙuda zai zo ya ƙwace musu wani abu, duk taron ƙarfin da jakitocin da masu ƙarfin da 'yan dambe, wallahi in ƙuda ya kwaci abu sai dai ayi Allah ya isa. To ya za ka yi? Yanzu kana shan fura, ƙuda ya zo ya ɗan tsotsa, ya za ka yi da ita? Za ka iya kwato kayanka? Sai dai ka ɗauki ƙudan ka cinye, baka dai kwato fura ba. Amma furar da ya ɗauka ko ruwan da ya ɗauka ko zumar da ya ɗauka, a ce ita wannan zuman muke so ka kwato mana kayanmu, akwai mai iya kwato ta? Wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. To ina ga maganar kuma halittar ƙuda? Saboda haka ƴan uwa, duk lokacin da ka karanta irin waɗannan, yanzu dubi zuma, ita ma ta yi so ta yi kama da ƙuda, duk da cewa ta ɗan ɗara shi girma, ta ɗara wani ƙudan girma, amma kalli irin kashinta yadda Allah ya kimsa amfani a cikinsa. Fihi shifa'un linnas, ya sanya waraka ga mutane. Har yau an kasa gano iya amfanin da ƙudan zuma, kashin zuma yake yi wa mutane ɗan adam a jikinsa. Ba zuma ba kawai, amma fa ita in ta galla maka cizo sai ka tsani zuman ma gaba ɗaya. Allah ya sa mu gane. To waɗannan ‘yan uwa wasu daga cikin ayoyi ne da ainihin wato Allah ya ambata mana wato ainihin a cikin wannan sura domin ya jawo hankalinmu zuwa ga imani da shi, kuma mu ci gaba da ainihin wato bauta masa shi kaɗai, kada mu ainihin wato haɗa shi da kowa. A jiya mun karanta wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wa tasrifir riyahi. Jujjuyawar iska ma ina jin shi ma mun yi maganarsa. Iska ta juya, wani lokacin ka ji ta mai zafi, wani lokacin mai sanyi, wani lokacin tsaka-tsakiya, wani lokacin mai ƙarfi, wani lokacin mara ainihin guguwa, wani lokacin ma mai karairaya jiragen ruwa, mai karairaya bishiyoyi, mai rugurguza gidaje. Ai da ana yi ko? Ko kuma mai ambulo teku ta yau kan mutane ta rugurguza musu gidaje ta kashe rayuka. Duka wannan Allah ta'ala ya abin nan dan ya ba mu labari waɗanda ya rugurguza ya halaka su ta hanyar aika musu da iska. Sai hatan wahida aka ainihin fa idahum jami'ul ladaina muhdaruna. Na'am.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Na'am.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Allah ya ce tilka ayatullah. Allahu akbar. Ba fa ayatullah irin waɗancan ba. Ayatullahi na gaskiya da gaskiya. Waɗannan abubuwan da aka gaya mana, in an lura abubuwan da aka gaya mana kala biyu ne. Domin farkon karatun Allah ya ce hamim tanzilul kitabi min Allahil aziz hakim, ko saukakken littafi daga Allah mabuwaye mai hikima. Waɗannan ayoyi da muke karantawa na Alƙur'ani ayoyin waye? Ayoyin Allah, waɗanda suka ƙunshi shari'ar Allah, hukunce-hukuncen Allah, wanda suka shafi dukkanin wani nau'i na rayuwa. Nau'in rayuwar kai da iyalinka, nau'in rayuwar kai da talakawanka, nau'in rayuwar tattalin arzikinka, duk wani nau'i na rayuwa ayoyin Allah sun yi bayanin yadda za a yi. Kenan ayoyin Alƙur'ani ayoyin Allah ne na shari'a. Akwai waɗansu ayoyin waɗanda su kuma ba ayoyi ba ne wanda muke karantawa, su ne irin waɗannan da Allah ya ba mu labari. Saukar ruwan sama aya ce, kai kanka aya ce, iska aya ce, dabbobi aya ce, rana aya ce, ƙasa aya ce, da sauran abubuwa. Waɗannan al'ayatul kauniyya kenan, ayoyi na Allah waɗanda aiki guda ayoyin nan guda biyu suke yi. Ayar Alƙur'ani tana nuna maka yanda za ka bauta wa Ubangijinka, yanda za ka san abin da yake halal da haram da alkhairi da sharri. Ayoyin Alƙur'ani za su yi maka jagorar wannan.
Yanda za ka san girman Allah, ka san iyawar Allah, ka san gwanancewar Allah, to kalli ayoyinsa da ya watsa a ciki. Su kansu ayoyin Alƙur'anin, kalla su, saurari balagar da ke ciki da fasahar da ke ciki. In larabcinka biri-biri ne, tafi ka nemi larabawan ƙwararru su gaya maka wannan irin larabcin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Akwai wani balarabe da zai iya irin wannan larabcin? Wallahi babu, babu. Kana karanta hadisai, da ka karanta hadisi ka karanta ayar Alƙur'ani, sai ka samu akwai bambanci. Maganar Allah tana sama da maganar kowa. Bayan nan sai kuma maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane? Tilka ayatullah, Allah ya ce waɗannan ayoyinmu ne, ay almadhkurat ayatullah, ma'ana hujjojin Allah addalla ala hukumihi ta'ala, waɗanda suke nuna hukunce hukuncen Allah madaukakin sarki fi ahkamihi. Natluha alayka bil haqqi, ayoyinmu ne muke karanta maka su da gaskiya. Allah ta'ala ba shi ne kai tsaye yake karanta wa Annabi Muhammadu ayoyin da ya saukar masa ba. Wane ne yake karanta wa Annabi? Mala'ika Jibrilu. To nan kuma Allah ta'ala ya ce, tilka ayatullah natluha alayka bil haqqi, ayoyinmu ne waɗannan muke karanta maka su da gaskiya. Allah ya ce mu muke karantawa, kuma muke karantawa, shi ya jingina karatun zuwa gare shi, saboda shi ya yi umarnin, shi ya yi umarnin wanda ya karanta wa manzan Allah ayoyin, wa ya umarce shi? Shi yasa Allah ta'ala ke cewa fa iza qara'anahu, ay fa iza qara'a al malak alladhi arsalnahu ilayka liyaqra'aha alayka fattabi qur'anahu, ay fattabi qira'atahu. Sai ka zauna in ya karanta, sai ka bi irin yadda ya karanta. Ya karanta maka da tajwidi. Wal akhdhu bit tajwidi hatimun lazimun, man lam yujawwid al qur'ana athimun, li'annahu bihi al ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Shi ma manzon Allah da ya koyo karatu alqur'anin da tajwidi ya koyo, kuma ya koyar da tajwidi, sahabbai suka koyar da shi a tajwidance, ma'ana da bin ka'idar yadda ake karantawa. Fattabi qur'anahu, ka bi irin qira'arsa. An fahimta ko? To irin waɗannan ayoyi suna nan. Abin da yasa aka jingina karantawar zuwa ga Allah kai tsaye, saboda ainihin shi Allah shine wanda ya yi umarnin a karantawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan karantawar, idan ka ji Allah ta'ala yana cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirina, mala'ika Jibrilu ne ya sauka da shi akan zuciyarka. Ma'ana saukar karantawar. Allah ya ce fa bi ayyi hadithin, da wani zance, ba'dallahi, bayan Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana bayan allantakar Allah, bayan bayanin Allah, wa ayatihi, da kuma ayoyin Allah wanda ya zuba a sararin samaniyarsa, a ƙasan da muke takawa, a cikin kogi, da me za ka yi imani, da me za su imani? Ayal kufar la yu'minuna, ma'ana ba za su imani ba. Idan Allah maɗaukacin sarki ya yi ma bayani baka iya yin imani ba, Alƙur'ani, manzon Allah sallama ya yi maka bayani baka yi imani ba, to waye kuma zai iya maka bayanin zai sa ka yi imani? Babu. Saboda haka hadisi a nan magana, domin hadisi idan Allah ta'ala ne ya yi magana da larabci, wannan maganar hadisi ne, hadisin Allah subhanahu ta'ala, ma'ana maganar Allah, kamar yadda ake samun hadisul qudusi. In kai ne ma kai magana, ita magana ana cewa hadisin wane, ko hadisul bulbul, ko hadisul abin nan babaga, wato ainihin aku, ire-iren waɗannan duk abin da ake na magana ana iya ce masa hadisi. Ba wai in an ce hadisi a nan ana nufin hadisin da Buhari ya ruwaito, ko wanda Muslim ya ruwaito, ko wanda Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwadda, ko wani hadisin na daban. Ba shi ake nufi ba ana. Ballantana ma ka ce ka sami dalilin ainihin wato Ƙaryata Alƙur'ani, abinan hadisai a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan kawai jahilci ne, domin duk wanda ya ce shi Alƙur'ani kaɗai ya sani, ba ruwansa da wani magana hadisai, to zai masa wahala ya iya bauta wa Allah daidai. Ba wai zai masa wahala ba, ba ma zai yiwu ba. Domin da ya zo ya yi sallar azhar raka'a huɗu, sai mun tsare shi, ina ka samo raka'a huɗu daga cikin Alƙur'ani? Da ya zo ya zo zai fidda zakka, ya fidda ita yadda manzon Allah ya bayani, ga yadda zakkar raƙumma take, ga yadda ta awakai take, ga yadda ta shanu, kuma su ɗin ma kala kala, in ainihin wadda ta haihu ce mai wadda take shayarwa ga yadda za a yi, in kuma ya take ga yadda za a yi, in kuɗi ne ga yadda za a yi. Yaya za ka yi ka iya samo wannan filla filla yadda Alƙur'ani ya zo maka da shi? Ba za ka iya ba. Kuma mun sha kawo muku misalai na abubuwan da Allah ya faɗa, ya ce ya yarda da abin da manzon Allah ya yi, kuma da izininsa manzon Allah ɗin ya yi. Amma mun karanta Alƙur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi, ba mu ga inda Allah ƙarara yau manzon Allah wannan izinin ba. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha, Allah ya ce fa bi iznillah. To kawo min inda Allah ya ce da manzon Allah mun yi maka izini ka yanyanke ko ka sassare dabinan Yahudawan Banu Nadir. Kawo gurin, wallahi baka da shi. Mun kawo muku ayoyi da dama a karatuka da muke a wannan gurin irin waɗannan. Sai ya ƙulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Manzo Allah da yana kallon Baitul Maqdis ya sallah. A ina aka ce ya kalla a cikin Alqur'ani? Kawo mana inda Allah ya ce da manzon Allah fuskanci Baitul Maqdis kai sallah, ko fuskanci wata alƙibla banda ta Maka kai sallah. Tunda Allah ta'ala ya ce sai ya ƙulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Me ya juyar da su daga alƙiblarsu ta farko wadda da suke akanta? Kenan manzon Allah kafin alƙiblar Makka yana kallon wata alƙiblar ya sallah. Wa ya ce ya kalla? Ina aya? Hadisi ya warware mana komai, amma kai baka yarda da hadisi ba. To aya muke so, ga ayar da ta yi wa manzon Allah izinin ya kalli Baitul Maqdis ya sallah. Wallahi baka da ita a cikin Alqur'ani, baka da ita. To ina fatan mu fahimci irin wannan. Ba ana nufin ainihin wato hadisai ba ne irin wanda ake ruwaitowa daga littattafanmu na addini. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ويل لكل أفاك أثيم. يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce wailun, kalmar wailu waɗansu malamai su ce wani kwari ne a jahannama wadda ita ma jahannaman tana tsoronsa. Amma asalin abin da malamai suka fi tafiya a kai, kalmar wailu wato kalma ce ta azaba mai zafi wadda Allah ta'ala shi ya san irin raɗaɗinta da zafinta, tunda har gashi yana kurare da ita akan afak mai yawan ainihin wato ifku, mai yawan ƙarya. Ƙarya mafi muni ita ake cewa ifku, ƙage, kamar irin ƙaryar da aka yi wa Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. To bano ya tabbata ga kowane maƙaryaci mai yin mummunar ƙarya, athim, mai yawan saɓan Allah, wanda shine ainihin wato ake karanta ayoyin Allah amma ba sa yi masa amfani. Yasma'u ayatillah, yana ji ana karanta masa ayoyin Allah, wato ayoyin Alkur'ani ko kuma ayoyin Allah na sararin samaniya, tutula alaihi, ana karanta su a kansa, thumma yasirru mustakbiran, sannan sai ya toge ya ci gaba akan saban da yake, akan kangarar da yake, mustakbiran, yana mai girman kai, ya fi ƙarfin ya dawo baya, ya fi ƙarfin ya tuba. Ka allam yasma'aha, kai ka ce bai ji ayoyin da ake karantawa ba. Fa bashiru bi azabin alim.
A yi masa albashir amma da azaba mai raɗaɗi. Wannan ana kiransa ba'a. Wannan ana kiransa ba'a saboda asalin albashir ana yin sa ne wajen ba da labarin da zai farantawa wanda ake son a ba labarin. Idan na ce albashirinka, ka ce goro, na ce Allah ya sauƙi matarka lafiya. Albashirinka, ka ce goro, na ce ka ci jarrabawa, kai na ɗaya. Albashirinka goro, takardarka ta fito, an ɗauke ka aiki. Amin. Wannan albashir ne ko ba albashir ba? Amma mutum ya zo ya ce da kai albashirinka, ka ce goro, ce babanka ya mutu. Da Allah za ku zauna da shi? Za ku zauna lafiya? Ba sai yadda hali ya ba. Eh, ko albashirinka goro, wallahi ka faɗa jarabawa, ai ba zai ji daɗi ba. To wannan ana kiransa tahakkumi, ana kiransa wato ba'a ko ainihin bakantawa ta hanyar wato ainihin abin nan. Albashirinka da Allah ya ce fa bashirhum, da ta yi bi jannatin na'im, ai kaga lafiya lago. Amma fa bashirhum bi azabin alim, wannan ainihin akwai abin nan, wato ainihin abin nan, azabin mu'lim, ma'ana azabun alim mai raɗaɗi. An faɗi wannan ne domin a yi musu ba'a, wato ainihin a gwasale su. Wa idza alima.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Allah ya ce wa idza alima min ayatina shay'an, duk lokacin da irin wannan wato ya sami a wani sani, ya ɗan fahimci wani abu daga ayoyinmu, abin da ya sanin ma, ittakhadha huzwa, sai ya riƙe shi abin wato izgili, sai ya riƙe shi abin izgili, abin ba'a, abin wasa, ba wai dan yayi aiki da shi ba. Da yawa za ka ga waɗanda suke sun karanta Alƙur'ani, sai kuma a riƙa wasa da Alƙur'ani, ko da irin abin nan da gaddawa suke yi. Ina kira gare musu a daina, domin baya da kyau. Sai ka ji ana cewa wai nan kasa, to ka yi hankali, wai a nan akwai kasa. Kaga wannan abin da ake nufi kenan? Ba shi ake nufi ba. Sarabiluhum min qadranin, ce wandansa da ɗan maballi. Wata gasha wujuhahum nar, yana sa hula hana sallah. Wannan shine ma'anar ayar? Ba shi ba ne, ba shi ba ne. Saboda haka akwai wanda zaka ga ya karanta ayar Alƙur'ani, sai ya tankwara ta, ya fassara wani abin da yake so, ya yi guga zana ko ya yi yabo ko ya yi kushe da wannan ayar, alhali ayar ba abin da take nuna kenan ba. In kana son wannan, sai ka yi larabci daban wanda ba ayar Alkur'ani ba. Amma ka fassara ayar Alkur'ani da wani abu daban da ba shine wannan, saban Allah ne, kuma izgili da ayoyin Allah ne. Wa idza alima min ayatina shay'an ittakhadha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Allah ta'ala ya ce waɗancananka ai masu yin ƙarya, masu irin wannan ɗabi'a, mustakbiran, masu girman kai ɗin nan, lahum azabun muhin, suna da azaba, azaban ma ta wulakanci. Ka san babu abin da mai girman kai baya so kamar wulakanci. Shi mai girman kai ko a masallaci wato daurewa da yake cije ya haƙura ku yi sahu ɗaya da shi, amma yana ganin ya fi ƙarfin ya sahu da sauran mutane, ko ba ka ba ne? Mai girman kai za ka ga in yana tafiya yana wani karkatar da kai, yana ɗaga kai, yana kai ka ce shi ne ya halicci mutane, yana ganin kansa babu irinsa. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa wala tusair khaddaka linnas, kada ka dinga ainihin ɗaga kanka haka, wato kana wani karkace wuya kamar mai ciwon wuya, kana mutane ɗagawa. Baka da dalilin wannan, ɗan adam ne kai. Duk girman kanka kana ɗagawa, kana wani takawa da ƙyar, kana wani bushe iska, kana abin nan. Idan Allah ya ga dama Ya jarrabe ka da zawayi, wala sai a ga girman kanka babu. Yanzu yanzu nan sai ya aiko cinnaka ya galla maka cizo, sai a ganka kana zabura. Ko ba haka ba ne? Ba dan adam bai da dalilin zai girman kai, ba ya da dalili. Eh, Allah ta'ala sai ya sa ko a lahira sai masu girman kai sai ya tara su guri ɗaya, sai ya mai da halittar su wata 'yar ƙanƙanuwa haka, gudul-gudul da su, ana ta tattaka su. Saboda shi mai girman kai babu abin da baya so kaman ka zo ka tattaka shi. In ka taka sai ga kaman ka kusan wanda ka taka, sai ga ainihin wato kayi reni na ƙarshe. To don haka ayan uwa, mu guji girman kai, ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Min wara'ihim jahannam.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce min wara'ihim jahannam. Min wara, wara a asalin kalmar ina kenan? Eh, baya. Wara baya kenan. Amma abin da ake nufi a nan, wato ana nufin gaba. Min wara'ihim jahannam, wato a gaba gare su akwai jahannama, tana nan tana jiran su. Min wara'ihim jahannam, wato ainihin gaba gare su akwai wata jahannama. Saboda ɗan adam mai yin kafirci a duniya, wutar jahannama a gabansa take ko a bayansa? Eh, a gaba take. Domin tafiya yake, yana tafiya, yana tafiya har ya je inda zai shige ta, ya shige ta. Kenan bai je ba har yanzu. Da haka Allah ta'ala ya ce min wara'ihim jahannam, ai amamahum li'annahum fid dunya, saboda yanzu suna duniya. Jahannam, wato ainihin jahannama. Wala yughni anhum ma kasabu shay'an, kuma abin da suka tara ko na yawan mukamai, ka san wani ana karanta maka mukamomin nasa sai ka rasa ma shi ma kansa ina jin yana mantawa da wasu. Shine wane ne, shine wane ne, shine wane ne, ka ji mukamai ba iyaka. Wani kuma dukiya ce ya tara, wani mutane ne ya tara, ko me dai ka tara, Allah ya ce wala yughni anhum ma kasabu. Duk wani abin da ka tara a cikin abubuwan da ake tarawa su yi amfani a duniya, Allah ya ce a lahira ba za su yi maka amfani ba. Da haka nan idan Allah ya baka dukiya ko kaɗan, Allah bai gwada yana son ka ba, kuma ba ina cewa ya gwada yana ƙin ka ba ne. Idan Allah ya baka mulki ko kaɗan, Allah bai gwada yana son ka dan ya baka mulki ba. Amma inda za a gane wannan mai mulkin Allah yana son sa, wannan mai kuɗin Allah yana son sa, wannan malamin Allah yana son sa, sai a ga shi malamin yaya suka karke da ilimin da Allah ya bashi, yana aiki da shi, yana koyar da shi, to akwai alamar Allah yana son sa. Shi wannan mai kuɗin ya samu kuɗi, me yake da kuɗin? Kuɗin nan ya zama farin cikin talakawa, farin cikin marayu, farin cikin mabukata, taimakon al'umma, dabbobi ma sun san akwai masu arziki a garin. To wannan tunda Allah ya bashi dukiya, yau a ce an gina masallaci a can, can an ɗauki nauyin masu zuwa su koyo karatu don su yi da'awa, nan an gina makaranta, nan yanzu akwai wani bawan Allah ya gina makaranta wanda ɗaliban sakandare kawai, ɗalibai na sakandare kawai sun haura 2,000. Amma daga rauda zuwa firamare sun haura 5,000. Amma gaba ɗayansu da malamansu ba wanda yake biyan naira kwabo ɗaya, ba wanda yake biya. Abin da kawai ake yi, za ka zo ka sai fom, fom kawai za ka zo ka saya, ina jin ko 200 ne za ka saya don a yi rijistar wato abin nan. Kuma duk malaman da suke koyarwa da ma'aikatan da suke makarantar shi ke biyan su albashi.
Kuma yana nan yana shirya wa makarantar yadda ko ba ya da rai ba za ta tsaya ba. Kaga wannan babu shakka akwai alamar in Allah ya masa arziki ya tsarkake zuciyarsa, ya zama don Allah yake abubuwansa, kuma muna masa kyakkyawan zaton haka. To wannan akwai alamar Allah yana ƙaunarsa domin ya bashi dama ya amfani dukiyar nan da Allah ya bashi. Wani ba zai iya cire miliyan 2 daga cikin biliyan 2 da yake da ita ba ya taimaki Allah da ita, ma'ana ya taimaki abin da Allah yake so a taimaka da ita. To tarin dukiya dan an ce kai na ɗaya a duniya ko da sama da ƙasa, ainihin masu arziki wanda ba Allah ba kai ne sama da su, amma ba ka aikata alkhairi, ba wanda zai zo ya wuce ya ce ga wani masallaci da ka gina, ko ga wata makaranta da ka gina, ko ga wani cibiyar marayu da kake ɗaukar nauyi, ko ga wani aikin alkhairi da kake yi. To wannan ai shirme ne ko? Wannan bai da amfani. Da haka yan uwa, kowa Allah ya bashi arziki to ya tsaya ya gane cewa yanzu kamar irin su Abubakar Siddiq, annabi ya zo yana neman taimako, ya tattaro duk abin da Allah ya bashi ya bayar. Wani ya raba biyu, wani ya kawo. Sayyidina Usmanu ya raƙumi ɗai ɗai ɗai, amale, ba raƙumi muna raƙumi ba, amale cikakke guda 940. Kowane raƙumi yana ɗauke da kayan kasuwancin da idan an baka ya ishe ka jari, ba ƙaramin jari ba. Ya ɗauka ya bayar fi sabilillahi a yaƙin Tabuka. Wani arne ya zo yana da wata rijiya a cikin garin Madina, Bi'ir Ruma. Duk wanda zai sha ruwa sai ya ce sai an saya, kuma farashin yau daban na gobe daban. In an saya naira ɗaya ɗaya yau, gobe sai ya ce double 2 naira. Kuma baka da zaɓi, dole ka saya, don baka da wata rijiyar in baka saya na ruwansa ba. Abu ya zafi ya zafi, annabi ya ce wai ba za a samu wanda zai saya rijiyar nan ba ya sayo mana ita ta dawo hannun musulmi, ni kuma na lamunce masa aljanna a wajen Allah. Sai na Usman yana jin wannan aiki ya samu, sai ya sulale ya bar majalisar, ya zagaya ya tafi gidan Bayahude, ya sallama da shi. Shi da Allah zuwa ne wata buƙata ce ta kani, to lafiya a rijiyar nan nake so ka sayar min. Rijiya ta ce ha ba ta sayarwa ba ce, ka daure ka sayar min mana. Ya ce na ce maka ba ta sayarwa ba ce, to na saya kaza. Na ce maka ba ta sayarwa ba ce, ko dole ne, to na ƙara kaza. Tun ana magana da ya ce wai da gaske kake yi? Ka ce ka sayar mana, to bari zan shawara, to na ƙara kaza. Ya dinga kasan ba Yahuda da bala'in son kuɗi. Sai da ya ce kai inda gaske kake yi, je ka kawo kuɗin amma da sharaɗi. To me sharaɗin? Sharaɗin shine na sayar maka, amma yau ka ɗauka, yau naku gobe nawa. Ba wai gaba ɗaya na sayan, fashi ɗaya ɗaya na sayar maka. In ka saya wannan farashin, ya ce na saya. Ya zarce ya je ga manzo Allah ya ce ya Rasulullah ya ce ya sayar, amma wai kaji kuma wai fashi ɗaya ɗaya. Ya ce je ka ce ka yadda. Bayan an biya, an yarjejeniya, an yi komai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai ya ce to bi'ir Roma Usmanu ya sayo mana ita, amma mai ita ya ce fashi ɗaya ɗaya ya sayar, da haka duk wanda zai ɗauki ruwa sai ya san da wannan. In ka je za ka ɗauki ruwa yau, me za ka yi? Sai ka ɗebi na yau da na yaushe sai na gobe. Kowa ya je zai ɗauki ruwa sai ya ɗauki doba, tunda a rannan duk abin da ka ga dama ka ɗauka free of charge, yau ranar mu ce. To gobe ta yi, sai bai huda ya zo ya zauna gindin rijiya, ko tsuntsu baya zuwa. Shiru, abu ya zama ya dame shi, kuɗi da ya karɓa kuma yana ta ci tunda ba sa ƙaruwa. Sai ya zo, sai gashi kuma ya zo ƙofar gidan Sayyidina Usman, ya ce zuwa na yi ka ƙara wannan, ka zai ƙara sauran, ka saya sauran. Ya ce a ba na buƙata. Ya ce na rage maka kaza. Ya ce na ce ba na so. Ce to na rage kaza. Haka aka yi ta yi, shi ma sai da ya sauko ƙasa ya ce kai in gwaje ka, ya sallame shi ya tafi. Ta zama ta musulmi 100%. ‘Yan uwa, kuɗi a nan ya yi wa musulmi amfani ko bai yi ba? Ya yi wa mai kuɗin amfani ko bai yi ba? To haka ake son kuɗi ya zama, ba wai kawai ai kuɗi ba. Kowa na arne ba, arna ba su da kuɗi, arna ba sa mulki. Saboda haka nan Allah ya baka mulki ko ilimi ko kuɗi, Wannan ba ita ce alama ba. Me kake da ilimin, me kake da kuɗin, me kake da mulkin, nan ne alamar Allah na son ka take. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.